Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana. Ali Nuhu ya ƙara wa jaruma Hadiza Gabon ƙwarin gwiwa a kan lamuran rayuwarta da take gabatarwa a halin yanzu. Asiri ya tonu dangane da dalilin da ya sa jaruma Hadiza Gabon ta rame ta zamto tamkar mai sikila, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi tunanin cewa wata mummunar cuta ce ta kama jarumar, amma sai dai jarumar da kanta ta mayar da kanta haka. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku dangane da wannan lamari. Amma kafin nan muna roƙonka mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko Ali Nuhu ya ƙara wa jaruma Hadiza Gabon ƙwarin gwiwa a kan ta ci gaba da gudanar da rayuwarta, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta yamaɗiɗi dangane da yadda jaruma Hadiza Gabon ɗin ta zaɓa wa rayuwarta ta koma siririya. Sai dai mutane da yawa sun bayyana cewa da ta bar surar da Allah ya mata ta fi kyau, amma ta zo ta koma siririya. Gaba ɗaya mutane da yawa a halin yanzu sai maganganu suke dangane da lamarin. Hakan ya sa mutane da yawa suke ta maganganu a shafukan sada zumunta, musamman shafin TikTok, an fi yamaɗiɗi da jarumar. Ita kuma a yanzu haka ta yi biris ta ƙyale mutane. Sai dai kuma a yanzu haka wani bidiyo da ya kamata ku saurara ku kalla dangane da abin da yake faruwa da jarumar. Ga wannan cikakken bidiyon, ka saurara ka kalla.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wata fitacciyar 'yar TikTok Momi Jigawa ta nuna ɓacin ranta kan ramewar da Hadiza Gabon ta yi a 'yan kwanakin nan. Momi Jigawan dai ta bayyana haka ne a shafinta na TikTok, inda ta ce bata ji daɗin ganin yadda Hadiza Gabon ta rame har haka sosai ba, inda ta bayyana cewa ita babbar masoyar Hadiza Gabon ne. Haka zalika Momi Jigawan ta bayyana cewa mutanen da suke gangar Hadiza Gabon wallahi maƙiyanta ne, saboda babu yadda za su bata ta yi wannan wawan ramewa har ya zo ya zama mata matsala da audience ɗinta. Sannan kuma Momi Jigawan ta bayyana cewa Hadiza Gabon ya kamata ta yi taka tsantsan kan irin mutanen da za ta dinga zama da su, ko ma waye ne ya bata kuɗi ta je ta yi sojari ko kuma wani abu dai, ya kamata ta dinga tunani kafin ta aiwatar da wani abu. A matsayinta ita Momi Jigawa na babban masoyiyar Hadiza Gabon. To ma sauraro, me ra'ayinku game da wannan abu da ya faru da Hadiza Gabon kamar yadda ake ta cece ku ce a 'yan kwanakin nan? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ga nan faifan bidiyon sai ku gane idan ku abin da Momi Jigawa ta bayyana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Momi Jigawa kamar yadda kowa ya sani. Da Allah zan dan yi ba da wani sako ne, kuma ina son saƙon nan dan Allah masoya Annabi, dan Allah saƙon nan ya ji inda nake so. Zan yi magana ne akan Hadiza Gabon da mutanen da suke ƙarƙashin Hadiza Gabon. Hadiza Gabon, gaskiya da na kalli hoton ki, ni masoyiyar ki ce, kuma ina jin ban taba ji ina ƙaunar wata industry sama da ke ba. Ni babbar masoyiyar ki ce a cikin rayuwarki, amma wallahi yau na kalli wasu hotuna naki ba su min daɗi ko ba su sun mutukar bani haushi, saboda ni a tunanina duk wanda yake tare da kai in dai ba zai baka shawara ta gari a mu'amalar da kuke ba, to wallahi rayuwa da shi bata da amfani. Masoyanki waɗanda kuke tare da su kina kallon su a matsayin masoyanki ne, aminanki ne, mu wallahi makiyanki ne. Lokacin da kika je kai sojirin farko ya miki kyau, kin fito a mai kyau ɗinki, kin zama Hadiza Gabon ɗinki, amma dan Allah yanzu ki kalle ki a yanzu, shin Hadiza Gabon ɗin da na sani ne ko kuma a wata ce aka canja da ita? Lokacin da zaki sojiri babu wanda ya baki shawara a cikin aminanki, sannan babu wacce ce miki kada ki wannan abin kika zai illatar da ke, ko kuma likitan da ke mu'amala da shi shi bai baki shawara akan cewa wannan sojiri ɗin zai taɓa miki lafiya kuma zai baki illa ba. Wallahi duk wanda ya ɗauki kuɗi ya baki kika je kika yi wannan abin, wallahi makiyinki ne.
Wannan bidiyon da ka tsaya ka saurara mai sauraro, na san cewa ka ji yadda wasu daga cikin mutane daga shafin TikTok suka fito suke maganganu dangane da irin sa idon da aka yi wa jarumar, wanda a yanzu haka wasu da yawa suna goyon bayan cewa ta tsaya a haka domin lafiyar jikinta. Ita ma jarumar ta bayyana cewa lafiyar jikinta take nema, hakan ne yasa ta koma siririya, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sai maganganu suke da jarumar. Ali Nuhu ya bayyana hoton jaruma Hadiza Gabon a shafinsa na Instagram, kamar yadda ya mata fatan alkhairi sannan ya taya ta murnar happy birthday ɗin da take yi a yau.
Inda ya yi mata fatan alkhairi kuma ya bayyana mata cewa ta ci gaba da gudanar da rayuwarta yadda take so. A yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu dangane da jarumar, wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa jarumar a lokacin da take 'yar lukuta ta fi kyau, wasu kuma da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa jarumar da ta rame a yanzu haka ta fi kyau. A yanzu haka kai mai sauraro, me kake gani? Jarumar a yanzu haka ta fi kyau ko kuma lokacin da take da ƙiba ta fi kyau? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin mu ji ta bakinka a kan wannan rahoto da ka saurara. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta, mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin jin ta bakinka a kan wannan rahoto da ka saurara. To mai sauraro, sai mun ji daga gare ka.